Part 2 bidiyo. Wannan ana kiran shi baƙin gangala. Mai gida, ba kowane namiji ne zai samu wannan ba. Cikin gona sukutum ma ka samu guda biyar bai da wuya. In ka samu, gashi aikin wani ne ma za a yi daga kai tsaye ma da Cameroon ya dawo yanzu, ba na son kira sunan shi. Mai gida, idan ka samu baƙin gangala da wuri, da kunnen zomo guda biyu, da hancin zomo, da haƙorin zomo na sama guda biyu, da zuciyan zomo, aka haɗa maka wannan, mai gida. Ko da a zuriyanka gaba ɗaya ba taɓa haifan mai kuɗi ba, kai za ka zama number one mai kuɗi. Saboda ba zai yiwu ne a haɗa ma ka ce bai yi ba. Kaga wayansu abubuwa kawai suna kwance, Allah ya riga ya ce musu kun fayakun, sai dai in baka taɓa ba, in ka taɓa kawai zai aiki. Su ɗin ne kun fayakun, kana taɓa kawai zai aiki, sai dai in baka taɓa ba. Amma baƙin gangala na yanzu ba shi zan bayar ba. Zan ba da dutsen aradu ne daga baya. Daga baya sai in zo in baka zomon da na yi magana. Wannan dutsen yanzu, in kuna ce ku ce da mutum, in kuna yin ce ku ce da mutum yanzu yanzu, don Allah ka nema wannan. Wannan ka nema, ka sa a wuta. In yayi jajawur ka saka a ruwa. In za ka nema ƙaramin gwangwami ka zuba ruwa kaɗan, ka saka a ciki. Idan dutsen ya yi sanyi ka cire wannan ruwan, ka juya bokitinka. Abin da kake buƙata za ka faɗa. Ka yi wanka ɗaya da shi ka fita ka gani. Ba za ka dawo gida ba sai ka dawo da wannan abun, ko da daɗi ko ba daɗi. In Ubangiji ya yarda. Wannan ka tsine wa mutum yanzu yanzu ka saka a wuta, mai gida, ka haɗa mashi da bala'i. Shi yasa ba na son faɗa. Mai gida, idan ka kashe kunama, ka ɗaura a saman wannan, wanda kake so ka halakar da shi ko wanda kake so ka sa shi a ƙunci ko wanda kake so ka saɓar da shi, ka kira sunan shi a jikin kunaman ka tofa. Sai ka ajiye dutsen nan cikin wuta, ga kunaman a sama. Kunaman da yake saman yana gasuwa, mai shi yana jin ne jikin shi wani iri. Kunaman yana ƙonewa yana ƙarewa, in ka duba jikin mai shi ka farka da wuƙa ba jini. Ka ja jinin shi duka. Ba zan baka ba. Zan gaya ma ne ka san na sani. Zan gaya ma ne ka san na san mugunta. In ina bibiyan ka da mugunta, kai ka yi sama ka yi ƙasa, mutane sun ƙi su fita a hanyanka. Abu mai sauƙi. Ka nemi wannan kawai ka saka wuta. Ka nemi ɗanyen nono wanda ya fita cikin dabba. Idan wannan ya yi zafi sai ka jefa ɗanyen nono. Daga ɗanyen nono yana tafasa. Sai ka cire dutsen ka ajiye a gefe, sai ka ɗauki ɗanyen nono. Ka sa shi a leda fari, ka ɗaure. Ba ka ɗaure ba? Ba ka ɗaure ba? In za ka je inda akwai bishiyan tumfafiya, ka ƙula ledan, ka tsaya bishiyan tumfafiya, ka ringa zuba wa bishiyan tumfafiya nono. Ba magana za ka zuba bishiyan tumfafiya nono, ɗanyen nonon tukuna. Har ledan sai na ledan ya ƙare sai ka jefar da ledan. Sai ka tsuguna daidai wajen jijiyan tumfafiyan ka tona. Ka samu jijiya. Ba za ka sare jijiyan da adda ko wuƙa ba, da hannu za ka cire. Ba ka cire ba? Ka karkaɗe. Ka karkaɗe wannan ɗin. Jijiyan tumfafiyan mai kyau ka gyara da hannu. Ka ɗan ajiye shi a rana kwana 2, zai ɗan bushe kaɗan sai ka karya. Idan kana so ka kiranye yanzu yanzu, wane yana wuri kaza ya neme ni. Wane ina so ka bani adadi kaza ka ƙi ka bani. Wane ina so ka samun hannu a takarda ka ƙi ka sa. Wane ina so a wurin da kake ka bani aiki kana da shi ka ƙi ka bayar. Ka kira sunan mai shi ka tofa ka sa a wuta ka yi hayaƙi da shi, mai gida, sau ɗaya. Idan rana ya faɗi mai shi bai neme ka ba, zan haramta magana da media. Sai dai in ka yi mistake, mai gida. Mai gida, in ka samu kashin raƙumi, ka samu kashin raƙumi ka daka. In ka daka, ka ɗauki dutsen nan. Me za ka rubuta jikin dutsen nan?
Haishin taishin shi za ka rubuta. Idan ba za ka gane haishin taishin ba, bari in fito ma fure don ka gane. Ramli, gidan wuta, gidan shida kenan. Sai za ka rubuta jiki har sau shida. Ka aje a rana ya bushe, ka wanke. Wannan ruwan rubutun na ramlin sai ka yayyafa kashin raƙumi. Kullum ka ɗauki kaɗan ka sa wuta ka gani. Mai gida, ko sauro zai ji tsoron cizon ka, ba mutum ba. Idan kana so ka yi dafa'i da wannan, ka rubuta Suratu Yasin kafa ɗaya kawai. Ka wanke ruwan rubutu. Ka ajiye dutsen nan a ciki, kwanan gari ya waye za ka ga ya shanye rubutun, ya rage kaɗan. Wannan kaɗan ɗin da ya rage kar ka raina. Ka ɗauki kaɗan ɗin ka zuba tafin hannunka, hannunka na dama ka ɗan sha kaɗan. Ragowwan ka shafa jikinka gaba ɗaya. Dutsen nan ka nemi wuri mai kyau inda ko da yaushe yana da sanyi, sai ka binne a wurin. Mai gida, za ka yi rayuwanka ka gama ba haifi namiji wanda zai ma abu ya kama ka. Na mace ko namiji ko ɓarayi ko masu faɗi ko masu sata ko masu aibanta mutum ko a gun ofis naka ko a gun aikinka, ƙarya ne. Ko yaranka suna shaye-shaye, idan ka yi wannan ka gama ka roki Allah za su daina. Mai gida, ga fili ga mai doki. Maganganun da nake gaya ko ka gamsu ko kar ka gamsu ya rage naka. Ai na ce ka gwada. Haka zalika ban ce ka biya ni ba, bana son naka ko. In ka ga dama ka ɗauka ka yi, in ba ka dama ka bari. In ka ga dama ka ɗauka ka yi, in ba ka ga dama ba ka bari. Oho, ni don Allah zan bayar, ba don kai ba, ba don wani ba, ba don kuɗi ba. In kuɗi ne Allah ya bani. Alhamdulillah shukura, kana ciyar da kanka, kana ciyar da mutane, alhamdulillah fa. Amma a zamanin da muke ciki yanzu, mun kai ba biliyoniya ba ne, da ce ba mai kuɗi ba. In baka cika kana da nuna kai, ka ringa nuna kai kaza kaza za a ce ba, to wannan duk shirme ne. Kafin ka ce za ka yi nuna kai, ka ba wa wanda ya kamata a ba wa mana. Tsofin da suka gaji ba su da ƙarfi, ka kai musu sadaka. Wayanda suke kwana da yunwa, kai musu sadaka. Mai gida, ladan wannan Ubangiji ne kawai ya sani. Marayu ka ringa ciyar da su. Baka ga in ka ciyar da maraya ɗaya, in marayan gaske ne, ba kai ba ƙunci, baka sani ba. Bari in baka wannan kafin zuwa kan aikin fatan zomo da kunnensu da ƙashin zomo da zuciyan zomo. Wanda an ce maka maraya ne. Za ka siya sabon riga ne ko jinsi haka, ka karanta Inna anzalnahu fi lailatul qadri a ciki. A rigan kafa 9, a wandon kafa 9. Ban ce ka sa rubutu ba, na ce za ka karanta jikin kayan ne. Ka roki Allah, kai wani kaza kana so Allah ya rufa ma asiri. Daga yanzu har abada Allah kar ka tona min asiri a gaban maƙiyina da masoyina. Ka nemi wani maraya ka bashi, ka zauna ka gani. Mai gida, za ka san Ubangiji shine mai iko. Har wayansu za su koma za su ce, "Ai, ya je Indiya ne ya gyara jikin shi, shi yasa sihiri baya kama shi." Indiya? A Indiya ake gyara jiki? No. Ƙoƙarinka da adalcinka da tsoron Allahnka shine zai sa Allah ya shiga tsakaninka da maƙiyanka. Ba ma sai Indiya ba. Tabbas masananta sun faɗa. In kana neman duniya ka je Indiya. In kana neman ilimi ka je China. Ai masananta sun faɗa, gaskiya ne kuma. Har yau har gobe ba wanda ya kai su fasaha. Duk fasahanka baka kai su. Ka yi tunani, duk ƙasashen nan ba ƙasan da ya kai su. Ko da yaushe suna ƙirƙiro abun ban mamaki, technology kala kala. Wannan kyautan Ubangiji ne. Mai gida, baƙin gangalan nan guda ɗaya. Wannan guda ɗaya. Da shi ake cutar mutane ai. Za su daka wannan tana wanda yake cikin laka, su cire su shanya, shi ma su daka. Garin tana da garin wannan suke haɗa. Idan sun haɗa garin tana da na wannan, in ka zo gunsu baka da lafiya, sai su ɗauki garin ka.